Babban abin da ka damuna, za ka ga mutum yana da kaya masu sauƙi, amma daga zaran ya ji an ce abu ya ƙara kuɗi, shi ma zai saida da tsada. Kaga abun kaman bai bi ƙa'idar kasuwanci, bai bi yanda ƙila abu ne Allah zai sa mishi albarka ba ya ɗaukaka shi.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga nan Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Jama'a dai da dama na tofa albarkacin bakinsu a kan sha'anin tsadar rayuwa, musamman 'yan kasuwa da masu sauran sana'o'i. Wannan ya sa muka tuntuɓi Shamsu Sa'ad Baban Salim, wanda ke sayar da abinci a shiyar Goyo Locust kusa ga ɗakin shan magani na Binji Pharmacy da ke jihar Sokoto. Shamsu Sa'ad mai abinci, wanda ya muna bayani akan illolin da tsadar rayuwa ta kawo musamman akan sha'anin kasuwanci.
To gaskiya ina kira kuma ina tunatarwa, da yake dai duka dai mun san wani abu ba daidai ba ne. Ka san saboda tunatarwa ɗan adam akwai shi da mantuwa. Gaskiya yana ba da shawara ga 'yan uwana maza da mata, da masu aure ma da mara aure. Ya kamata a ce kowa ya kasance yana da kasuwancin da yake yi, komi ƙanƙantar shi kuwa. Ya kasance dai idan safiya ta waye akwai inda zai je ya yi aiki. Ina tunanin idan an kai haka, in sha Allahu, komi daren daɗewa za ka ga ci gaba na zo ga mutum in ya tsara gaskiya, in sha Allahu. Ƙuduri, ka san kowanne ɗan adam yana da nashi ƙuduri kullum. Duk abin da Allah ya wa mutum yana da wani ƙuduri, kullum yana dai son ya ga wuri ne ya ƙara ci gaba, an ƙara gyarawa, an ƙara ɗaukaka. Akwai ƙudurruka ga rayuwa da yawa. Kuma in sha Allahu ana nan an fara ne dai yanzu. Kayan azumi muna ma son abincin dare mu fara yi. Irin Irish da ɗan kaji da ɗan tuwo dai, abubuwan dai abinci dai wanda ya danganci fannin abinci, ina son hashi a fara in sha Allahu, in mai kowa mai komi ya nuna mana ya kai mu kuma. Inda ake iya samu na kai tsaye nan dai cikin Sokoto, da ka zo Kaduna Road, Binji Pharmacy, daidai wurin marigayi Bagobiri mai faci. Garkan Modi Yabo, marigayi Modi Yabo, na a wurin zama na in sha Allahu. In ma mutum ya zo nan bai tarar da ni ba, to yara zan sanar da yara na ga inda na je, ko da irin an yi baƙi haka ko kuma 'yan uwa sun zo ana nema na. In ma hakan bai yiwu ba, number wayata ana iya kiran number wayata. Mai kamar ita ce 07061269992. In sha Allah da mutum ya kira number zai same ni, sai ya mai bayani inda nake. Ai duk wanda kaga ya kai wani matsayi, to ya taka wani matsayin na gaskiya. Ka hau wani matsayi yana yiwuwa haka nan baka fuskanci ƙalubale da yawa ba na rayuwa, gaskiya yana da wuya. Duk wanda kaga yana yin abu ne ya zo na kasuwanci, to ba a fara kasuwanci da sama, da ƙasa aka fara shi. Duk wanda zai san muhimmancin kasuwanci, to sai ya fara reno ne tun yana ɗan ƙarami, ya rene shi har ya girma. To duk mutum kaga ya reni abu tun yana ɗan ƙarami, irin ya dai sha wuya, ya sha wuya, to yana da wuya kaga ya riƙe manyan kuɗi zai ya walaƙanta su. Yana da wuya. Don haka ina ba 'yan uwana shawara, maza da mata, kasuwanci wani abu ne na daban. Kasuwanci wani abu ne mai muhimmanci a rayuwa. Kasuwanci ya yi. Ko ba komi idan kana kasuwanci za ka ci abinci, kuma wata lalura wadda ba ta yi ƙarfinka ba idan ta zo za ka iya kau da ita, ba sai ka jira kuɗin gwamnati ba, ko ba sai ka jira wani babanka ya ma ba ko mamarka. Kasuwanci ya yi gaskiya, a nawa tunani. Ban san na ma wa'yansu ba. Tsare-tsare ana nan ana yi gaskiya. Ina nan ma ina ƙara ɗaukar yara masu aiki, tunda ka san yanzu halin da ake ciki yanzu yara sun yi yawa, babu aikin yi. Wani abincin da ma zai ci yana gagara ce. Shi yasa kake da ganin wasu ɗin suna da zuciya suna iya aiki, wasu kuma ba su iyawa. Za ka ga yara sun yi yawa 24 hour, tun daga ƙarfe 8 za ka ga wasu har 12 suna yawo. Ka ga wanga abin kunya ne ma gare mu musulmai, a je a ce yaro wani za ka ga ma abin ma na ban mamaki, wani yaro ɗan ƙanƙani tun sahe har 12 babu islamiyya babu boko. To wa irin wa'inga in sun ka tashi ai ka ga hasara za a yi. Za a intelligent mutane, za a gaskiya mutanen da ba su da addini ko wani iri. Eh, idan mutum na son abinci kowane lokaci magana ya yi booking. Ka gane irin ya ba da oda sai a yi mai abinci kowane kala, sai ya neme ni kowane irin abinci yake so. Kowane lokaci ya yi magana sai a yi mai. To gaskiya yanzu halin da ake ciki, ka san ita damuna ta Ubangiji ce, damuna duk aka ce ma damuna ta zo an kai amfanin gona, to in sha Allahu za a samu sassaucin wa'insu abubuwa daga ciki. Kaga yanzu dai wake alhamdulillahi.
Wake ya rage kuɗi shi da na baka tsammani. Mai daina abbe rage kuɗi ba, ƙaruwa ma ya 60,000 da wani abu mai yake jalka ɗaya. To har yanzu yana ƙara ba 'yan uwana 'yan kasuwa manya-manya masu haɗi a jiha ba mu manya-manya taimaka mana a dingi rangwanta mana. Idan Allah ya sa an sai abu mai sauƙi, a zanka sai da mana shi da sauƙi. Idan aka sai mai tsada, sai a sai da mana shi da tsada. Babban abin da ka damuna, za ka ga mutum yana da kaya masu sauƙi, amma daga zaran ya ji an ce abu ya ƙara kuɗi, shi ma zai saida da tsada. Kaga abun kaman bai bi ƙa'idar kasuwanci, bai bi yanda ƙila abu ne Allah zai sa mishi albarka ba ya ɗaukaka shi. Ya bi wata hanya ta daban. Eh, akwai abubuwa da yawa na faɗa ma, muna abinci biki kala kala, duk abin da kake so ka sanar da mu ana yi gaskiya. Haɗa da kek, masa, fankaso, komi da komi kake so a yi ma ana yi. Kawai abin da muke buƙata dai, kayan abin ya taso ka zo ka gaya mana ga kalan yadda kake so abinka, ga yadda kake so a yi maka. Za mu gwada ma hotuna, in ma kai ka zo da hotuna kai da yadda kake so abinka za a yi maka. Ina farin ciki in ga mutum yana kasuwanci komi ƙanƙanta ce. Saboda menene aka ce mai kaza wata ran akuya yakan sayi, mai akuya wata ran rago yakan kai da shi. Haka zalika mai rago a waye gari kuma sai ya zo yana da shanuwa. To don haka duk abin da ka fara da ƙanƙanta, to insha Allah in dai ka ɗauke shi da muhimmanci, to za ka ga abun nan a hankali a hankali Allah ya sa mishi albarka. Don haka ina kira ga 'yan uwana mu nemi abin yi, mu daina zaman banza, mu daina maula. Kuɗin maula ba su da albarka. Ko nawa an ka baka na maula, in ba ka neme su ba, ba su da albarka. Kai da ma mutum ya baka kuɗi kullum, ya baka kuɗi, sawo ma kasuwancin da za ka yi, ya baka jari ka je ka jira kai ma ka gwada taka sa'a. Kuma su tari kana ganin sun fara kasuwanci sai su ce abu bai yi ba. To ba su fara kasuwanci tun ƙila suna da 'yan irin shekara ƙila 15 zuwa 20. Wani za ka ga sai ya kai wani munzali ya ce ya fara kasuwanci, bai san wahalar kasuwanci ba, bai reni abu ba. To yana da wuya wannan kaga sun tsallake, sai dai ƙwarori wanda Allah ya ɗaukaka. To don haka ina kira ga matasa, don Allah mu yi riƙe kasuwanci, mu yi kasuwanci, mu yi kasuwanci. Kasuwanci wani abu na na daban. Ni na saba da kasuwanci tun ina da shekara ƙila 13. Mahaifiyata ke aza mini kayan miya, ina zuwa talla. Har Allah ya kai ni wanga munzalin yanzu, halin da ake ciki yanzu. Kuma ina godiya sosai, ina godiya ga mamata. Ina godiya sosai, ta nuna mini soyayya, soyayya iya soyayya. Kuma na gode, na gode. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ka lurwanta mu baki ɗaya, al'umma baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka kasuwancin mu. Wanga gidan rediyo Allah ƙara sa mishi albarka. Da ma waɗansu gidajen rediyo duk Allah ƙara ɗaukaka mu, ka lurwantar da mu. Ina wa kowa fatan alheri. Saƙo daga Shamsu Baban Salim.
A nan za mu dakata a cikin shirin duniyar kasuwanci na wannan ranar. A madadin hukumar gudanarwa ta tashar Amhar TV, haɗi da Hajara Abubakar Umar Audi da ta tace muku wannan shirin. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.